Shi wani faifan bidiyo da aka saki na Sadiq Labarina da Dr. Asiya Labarina sun rungumi juna ya jawo cece-kuce a shafukan sada zumunta. Wannan al'amarin yana da matuƙar haɗari ga al'umma. Masu da masu sauraron mu, sai ku biyo mu a cikin shirin domin sanya muku wannan faifan bidiyo da kuma muku bayanin yadda al'amarin ya kasance. To masu kallo da masu sauraron mu, barkamu da kasancewa tare da ku a daidai wannan lokaci cikin shirin na Muleka masana'antar Kano don ganin muku abubuwan da ka faruwa kai tsaye daga masana'antar. Kamar yadda muka ainihin kware wajen kawo muku abubuwan da ka faruwa kai tsaye daga masana'antar Kano, wanda kuka sani da ma wanda ba ku sani ba. Haka a yau muka ainihin danna domin gano muku abubuwan da yake faruwa. Muka ci karo da ainihin abin da ke faruwa na ainihin jaruman cikin shirin fim ɗin Labarina. An wallafa da wani faifan bidiyo ne wanda suke rungumar junansu, kuma wannan faifan bidiyo ya jawo cece-kuce ga waɗanda suke da ainihin rangwamen fahimta. Amma ga duk wanda yake da kaifin basira zai gane cewa wannan runguma da suka yi a wannan faifan bidiyo wata manhaja ce da ake iya haɗa hoto da hoto su kuma rungumi junansu. Da ita aka yi amfani domin tabbatar da ganin an ci zarafinsu, an yi musu wannan al'amari ko don ɓacin suna ko kuma don neman mabiya ko wani a makamancin haka. Ga duk wanda ya ci karo da wannan faifan bidiyo, to ba gaskiya bane ba, kawai haɗawa aka yi don a ɗora a shafukan sada zumunta. Kada ku manta da subscribing da alamar ƙararrawa kowane lokaci domin kasancewa tare da mu da kuma samun sababbin shirye-shirye kai tsaye daga gare mu. Masana'antar Kannywood, masana'antar ta.